Rundunar sojojin sama suna gudanar da yadda za a kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa ya yi kira da a zauna lafiya da juna. An kulla dangantaka tsakanin gidan talabijin na NTA Hausa da hukumar kula da adana kayan tarihi da al'adun gargajiya ta jihar Katsina. Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto labarai. A haka nake cewa salamu alaikum. A wani bincike da aka gudanar yadda za a lalubo hanya mafita akan matsalar tsaro, wannan na ɗaya daga cikin ƙudurin rundunar sojojin sama a wannan shekara ta 2025. Wakilinmu Mu'aza Hassan na da ci gaban labarin.
Gasan na runduna ta musamman na sojin Najeriya da ke nan Bauchi na cikin gida kan bunƙasa harkar bincike wani dama ne da yake ba wa jami'an rundunar sojin sama da shiyoyi da suke ƙarƙashin wannan runduna wajen gwada irin hazaƙarsu wajen ƙere-ƙere da niyyan kawo mafita ga matsalolin gudanar da aiki na rundunar sojin saman da yadda zai taimaka mata wajen gudanar da aikinta yadda ya kamata. Gasan har wa yau zai taimaka wajen samar da fasaha da kuma bayanai daban-daban da zai ƙara tallafawa rundunar sojin saman wajen kasancewa na gaba-gaba wajen cimma burinta na kasancewa mai dogaro da kanta wajen gudanar da aikace-aikacenta a Najeriya.
Abin da ke faruwa tun da yake Air Force idan samun sababbin jirage na kimiyya, so suna zuwa da wasu matsaloli wanda in kullum mu ce sai mun koma guraren su wanda suka kawo mana kayayyakin, ba za mu kai labari ba. Abin da ya sa kenan muka duba muga abin da za mu iya yi, wanda suka lalace ga abin da za mu iya yi so that mu gyara su da kanmu. To ya kai haka kuma mu sake duba da cewa za mu yi wasu abubuwa wanda zai kara, zai improving dai, zai kara irin abubuwan da muke buƙata kan wayannan kayayyakin da ake kawo mana. So ba sai mun je mun nemi wasu sosai.
Wakilan shiyoyi daban-daban da ke ƙarƙashin wannan runduna ta musamman sun gabatar da irin fasahohi daban-daban da suka aiwatar a yayin wannan gasa. Inda a ƙarshen wannan gasa runduna ta 213 ita ce ta zamo zakara, sai runduna ta 231 ta kasance ta biyu, runduna ta 211 ita kuwa ta kasance ta uku. Ƙarshen rahoton kenan, Mu'az Hassan.
Kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa Abdullahi Tijjani ya yi kira ga sauran jami'an tsaro da shugabannin ƙananan hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki akan harkar tsaro da zuwa haɗa hannu domin a sami dawwammamen zaman lafiya a jihar Jigawa da ƙasa baki ɗaya. Wakilinmu Ahmad Muhammad na da ci gaban labarin.
Manyan jami'an tsaro, wakilan ƙananan hukumomi, masu ruwa da tsaki a harkar tsaro sun haɗu a hedikwatar 'yan sanda da ke Dutse don wata muhimmiyar ganawa akan harkokin tsaro. Tattaunawar ta mayar da hankali ne akan yadda za a inganta haɗin gwiwa da kuma ƙirƙirar ingantattun dabaru domin fuskantar ƙalubalen tsaro a jiha. A jawabinsa, kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa Abdullahi Tijjani ya jaddada cewa samar da tsaro aiki ne na kowa da kowa. Ya buƙaci shugabannin gargajiya, al'umma, gwamnati da su haɗa kai domin wanzar da zaman lafiya da ci gaban al'umma. Wannan taro ya ba da muhimmiyar dama wajen musayar ra'ayi, inda mahalarta suka gabatar da ra'ayoyinsu masu amfani don inganta ayyukan tsaro. Dukkanin shugabannin ƙananan hukumomi 27 da ke jihar Jigawa suka halarci taron sun yi alkawarin goyon baya tare da yabawa rundunar 'yan sanda bisa ƙoƙarinsu da kuma tabbatar da ƙudurinsu na inganta zaman lafiya. Ta hanyar gudanar da tarurruka irin wannan za a fuskanci juna, za kuma a fahimci ƙalubalen da ke addabar harkokin tsaro a jihar Jigawa. Hukumomin da suka halarci taron sun buƙaci cewa irin wannan tarurruka za a ci gaba da gudanar da su domin samar da matakin rigakafi kan Aikata laifuffuka da suka shafi zaman lafiya. Ahmad Muhammad a labaran NTA.
An gudanar da bita a kan yadda za a lalubo hanya mahita domin a samu ingantacciyar lafiya, musamman ga mata da ƙananan yara, ta kwana 5 wanda ma'aikatar lafiya tare da haɗin gwiwa gwamnatin jihar Katsina suka gabatar domin a kauce ma mutuwar yara da mata masu ciki da sauran makamantansu. Wakilinmu Awal Halliru na da ci gaban labarin.
Mami wani shiri ne na gwamnatin tarayya wanda ma'aikatar lafiya da walwalar jama'a ke aiwatarwa da nufin rage yawan mace-macen mata masu juna biyu a faɗin Najeriya. Jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohi da aka zaɓa domin aiwatar da shirin. A ƙarshen taron bita na kwanaki 5 kan wannan shiri, gwamnatin jihar Katsina ta yi alkawarin haɗa kai da gwamnatin tarayya domin cimma manufofin shirin a jihar. Uwar gidan gwamnan jihar Katsina ta jaddada buƙatar haɗin kai tsakanin masu ruwa da tsaki domin shawo kan mace-macen mata masu juna biyu, inda ta ba da tabbacin samun goyon baya ga wannan ƙoƙari. Taron da ya mayar da hankali ne kan magance jinkiri biyar da ke haifar da mace-macen mata masu juna biyu da suka hada da jinkiri wajen neman kulawar lafiya da kuma samun kulawar da dai sauran makamantansu. Wannan shiri da yana ɗaya daga cikin ƙoƙarin gwamnatin tarayya da na jihar Katsina domin inganta harkokin kiwon lafiyar mata masu juna biyu a jihar. Awwal Halliru, labarin NTA.
Shugaban gidan talabijin na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja ya ce za su yi dukkanin mai yiwuwa don ganin sun haɓaka hukumar nan da take adana kayan tarihi da al'adun gargajiya ta jihar Katsina. Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin da sabon shugaban hukumar kula da adana kayan tarihi da al'adun gargajiya ta jihar Katsina, Dr. Kabir Aliyu Masana, ya kawo mishi ziyara a ofishinsa da ke farfajiyar hedkwatar NTA da ke Abuja. Wakilin namu Ahmad Umar Kudan na da ci gaban labarin.
Al'ada jigon rayuwar al'umma, kuma kowace al'umma na alfahari da al'adunta a ɓangarori daban-daban. A wani yunƙuri na samun haɗin gwiwa domin bunƙasa al'adu da adana tarihi don tabbatar da ci gaba, shugaban hukumar adana tarihi da al'adu ta jihar Katsina, Dr. Kabir Aliyu Masanawa, ya kawo wata ziyara gidan talabijin na NTA Hausa. Ziyarar na da nufin tattauna yadda za a samu kyakkyawan alaƙa domin ci gaban al'adu da alkinta tarihi. Duba da irin tasiri tashar NTA Hausa ke da shi wajen yaɗa shirye-shirye a arewacin Najeriya da ma nahiyar Afirka.
Akwai abubuwa da ya gudana da ɗan dama cikin 'yan shekara ɗaya da rabi na His Excellency mai girma Malam Dikko Umar Radda na yadda za a dawo da al'adunmu. Kuma duk yadda za ka yi raya al'adu, in ba ka da rubutu a takarda ko ba ka activities, wasu hidimomi, to ba su rayuwa sai da wannan.
Gaskiya ne.
Kuma in ba ka da baƙo, tattalin arziki bai taɓa zuwa maka.
Gaskiya.
So makasudin abubuwan da muke so mu ga ya za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Gaban tashar NTA Hausa, Lawal Ahmad Matazu, ya tabbatar musu da samun goyon bayan tashar wajen yaɗa al'adu da kuma alkinta kayan tarihi.
Duk da kake son ka samu ci gaba na abu, without the media, kusan kana yi ne kawai kamar yana tafiya bisa iska. Saboda dole mu za mu ga abin da kake yi, mu ɗauko shi, mu gyara shi, sannan mu nuna ma duniya cewa ga abin da kake yi. Lokacin ne duniya za ta san abin da kake, za ta san matsayinka, za ta san value ɗinka da kuma what they can get from you.
A yayin ziyarar an zagaya da su wasu daga cikin muhimman wurare na tashar da ya haɗa da cibiyar da ke ɗauke da na'urorin yaɗa shirye-shirye na tashar NTA Hausa da sauran tashoshi, haɗa da wurin ɗaukan shirye-shirye da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya yaba ma daukakin malaman da suka gudanar da wa'azinsu a lokacin da ake gudanar da azumin watan Ramadan ba tare da sukar juna ba. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da yake ba da tallafin kuɗi ga malaman da suka gudanar da wa'azi a watan Ramadan. Wakilinmu na da ci gaban labarin.
Da yake jagorantar wani taron malaman addinin Musulunci, gwamna Mai Mala Buni, wanda ya samu wakilcin mai ba shawara akan harkokin addini Ustaz Babagana Kyari, ya yaba da yadda malamai suka jaddada batun zaman lafiya kafin azumi, lokacin azumi da kuma bayan azumin watan Ramadan.
Ya ji daɗi, ya nuna farin cikinsa Da exercise da aka yi a during Ramadan period. Malaman nan sun yi tafsirin Ramadana, waɗansu sun yi a cikin jiha, waɗansu ma sun wakilci jihar Yobe sun je wani jiha sun yi tafsiri. Amma babu inda ƙura ta biyo baya na baƙin ciki ko labari na rashin zaman lafiya ko wani tsokana da malamanmu da suke tafsiri a cikin gida da wanda suka yi a waje. Na biyu kuma, malaman nan sun gudanar da sallan tarawih da al'ummansu ƙwaryan jihar Yobe gaba ɗaya, sun haɗa da tahajjudi, sallan dare. Kuma duk waɗannan matakai kunnuwanmu ya kai mana, suna jin irin zaman lafiya da addu'an da ake yi.
Domin nuna yabawa da kuma godiya, gwamnatin jihar ta Yobe ta ba da gudunmawar naira 200,000 ga kowane malami da ya halarci wannan taron.
Mai girma gwamna ya ba da saƙo mai muhimmanci, ya ce yana nuna damuwa abin da yake faruwa a wasu jihohin ƙasar nan, musamman jihohinmu na arewa, na ɓatancin malamai a junansu, zage-zagen malamai a junansu, irin abubuwa na yarfai na malamai a junansu. Ya ce wannan ba zai haifa mana ɗa mai ido ba, domin malamai su ne ginshikin ƙashin bayan al'umma, kuma su ne jagororin al'umma, kuma su ne masu karantar da al'umma. Yau kuma ana samun zage-zage tsakaninsu. Excellency ya ce to mabiya mu ya za mu yi? Abu na biyu, ya sani dama ana yi, ya ce amma mu ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar mu ta Yobe da musamman kuma makwabtanmu na jihar Borno da jihohinmu guda shida na arewacin Najeriya da jihohinmu 19 na arewacin Najeriya da uwa uba kuma ƙasar mu Najeriya. Allah ya zaunar da wannan ƙasa Najeriya lafiya. Allah ya bunƙasa mana tattalin arziki.
Malaman sun bayyana godiyansu ga gwamna Mai Mala Buni a bisa wannan karamci, inda suka tabbatar da cewa za su ci gaba da gudanar da wa'azi domin tabbatar da zaman lafiya da samun haɗin kan al'umma. An kuma gudanar da addu'o'i domin ci gaba da samun zaman lafiya a jihar Yobe da ma ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.
Manoman albasa a jihar Kano sun yi kira ga masu ruwa da tsaki da sama musu guri na dindindin wanda za su iya ajiye albasar su a lokacin da suka noma ba tare da ta lalace ba. Ga wakilin namu ɗauke da ƙarshen labarin.
Jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohi da ke da ƙwararrun manoma albasa a cikin Najeriya. A duk shekara suna noma albasar da ta kai kimanin ton miliyan 2, sai dai manoman na fuskantar ƙalubale na rashin yalwataccen waje na ajiya da kuma adana albasar na tsawon lokaci, wanda hakan ke jawo masu mummunar asara. A taron ƙaddamar da wurin da aka sama masu na kimanin biliyan 10, ƙaramin ministan kasuwanci da cinikayya Sanata John Ena ya bayyana cewa wannan wani yunƙuri ne na kawo ƙarshen matsalar. Ƙaramin ministan ya ƙara da cewa wannan shirin na da alaƙa da shirye-shiryen da Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke yi domin ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ta fannin noma da kuma sama ma matasa aikin yi.
To a dakace mu domin a amshi ɗan takaitaccen saƙo.
A wannan biki na Easter, ku samu rubin farin ciki, rubin nishaɗi da rubin jin daɗi tare da sabuwar garaɓasar ruɓanyawa ta Star Times Double Double Upgrade Promo. Domin more wannan rubin garaɓasar, ku sayi tsarin Nova a wata 2, inda za ku more tsarin Classic har na wata 2. Idan kuka sayi tsarin Basic na wata 2 kuwa, za ku more tsarin Super Bouquet har na wata 2. Idan kuka sayi tsarin Classic na wata 2, za ku more Super Bouquet na wata 2 tare da ƙarin alakoran kwana 7. Idan kuka sayi tsarin Super, shi kenan za ku samu ƙarin garaɓasar wata 2 kyauta tare da tsarin alakoran wasu kwanaki 15. Ku mori manyan wasannin kwaikwayo masu dogon zango kamar su Hands on the Dream Season 1 da harshen Yoruba, Gangs of Manila da sauransu. Ku mori kuma fitattun fina-finan La Liga da Bundesliga kai tsaye har ma da ƙarin wasu. Wannan garaɓasar ta ƙunshi masu antena da dish baki ɗaya. Garaɓasar za ta fara ne daga 15 ga watan Afrilu zuwa 30 ga watan Mayu shekara ta 2025. Ku sayi kati yanzu, kada ku bari damar ta wuce ku. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Star Times, more rayuwar zamani.
Shin kana buƙatar yi ma mota ka garan bawul ko yi mata wasu 'yan gyare-gyare ko kana buƙatar sayan sabuwar mota? To albishirinka, kamfanin da ke gyaran mota na Auto Beauty Service ya ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi motarka. Domin sun tabbatar da cewa motarka ita ce ƙimarka. Suna da ingantattun kayan gyara da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen warware dukkanin wata matsala da ta shafi mota. Tun daga 'yan gyare-gyaren yau da kullum zuwa manyan gyare-gyare da za su dawo da motarka cikin hayyacinta.
Babban burinsu shine gamsar da abokan hulɗarsu da taimaka musu wajen ganin sun mallaki motar da suke buri. Hanzarta zuwa babban ofishinmu domin shawo kan dukkanin wata matsala da ta shafi motarka, ko ka tuntuɓe mu a wannan lambar waya, wato 08035892688 ko 08099278020, ko adireshinmu na yanar gizo autobeautyservice@gmail.com. Auto Beauty Service, wurin da ya kamata ka kai motarka domin dawo maka da ita tamkar sabuwa.
To kada a shafa, labarai da rahotannin suna zuwa muku daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Mabiya addinin Kirista a duk inda suke an yi kira su koyi darussan da suka koya, musamman a lokacin da suke gudanar da bikin Good Friday. Wannan na ɗaya daga cikin saƙon da wata majami'a ta gabatar. Wakilinmu Abidi Inusa na da ci gaban labarin.
Juma'a mai tsarki ta kasance wata rana wadda mabiya addinin Kirista ke tunawa da giccewa da kuma mutuwar Isa Almasihu, wadda a cewarsu ta kasance kafara ga zunuban bil'adama. A Katsina, mabiya addinin Kirista sun gudanar da bukukuwan wannan rana ga sujada a majami'u daban-daban. A saƙonninsu na wannan rana, limaman majami'u daban-daban sun yi kira ga mabiya da su nemi yardar Allah Maɗaukakin Sarki.
Yana da muhimmanci ga dukkan 'yan adam cewa wannan nuna ƙauna ce da Allah ya yi ga dukkan wanda ya ji ya kuma ba da gaskiya wannan.
Rana ce wadda Yesu Almasihu aka gice shi domin ceton dukkan ɗan adam.
Lokaci ne da Yesu Almasihu ya ƙasƙantar da kanshi, bai ɗauki matsayin da yake da shi ba domin ya cika nufinsa gare mu. Lokaci ne da ya kamata mu zama mutane masu ƙasƙantar da kanmu.
Ga da dama daga mabiya addinin Kirista, wannan rana ta kasance ta musamman saboda kasancewarta ranar ceto ga bil'adama.
Rana ce wadda nake da begen cewa wannan wahalar da Yesu ya sha domin na ita ce sanadiyar samun cetona. Na samu rai har abada a cikin Yesu Almasihu.
Ista yana da mahimmanci domin Yesu Kiristi ya zo ya mutu saboda zunubanmu. Zuwansa ya ba mu ceto.
Ina farin ciki domin na samu ceto. Ya bani kuma kwanciyar rai, wanda a sanadiyan haka ne yanzu nake nan gurarraka.
Limaman majami'u daban-daban sun yi kira ga mabiya addinin Kirista da su gudanar da bukukuwan wannan rana ta hanyar yaɗa saƙon Annabi Isa Almasihu. Daga Katsina, Abidu Inusa, labaran NTA.
A wani labarin kuma, mabiya addinin Kirista sun ziyarci majami'unsu tun da sanyin safiya domin su gudanar da addu'o'i na musamman Allah ya zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya, tare da koyon darussa na son juna da ƙaunar juna a duk inda suke. Wakilin namu na da ci gaban labarin.
Bayan azumi na kwanaki 40 da ke farawa a ranar Larabar Ash Wednesday wanda yawanci 'yan ɗariƙar Katolika ke yi, Ista ta kasance lokaci na tuntuntuni dangane da sadaukarwa da sauƙin hali na Isa Almasihu salam. Haka ta sanya mabiya suka yi tururuwa zuwa majami'unsu daban-daban a cikin bege da wa'azi. A jawabansu, jagororin majami'u daban-daban sun kasance bisa murya guda wajen kira ga shugabanni a ƙasar nan da su yi koyi da halin sadaukarwa, kasancewar babu wata ƙasa da ta ci gaba ba tare da sadaukarwar shugabanni da kuma al'ummar ƙasar ba.
Rana ce mai muhimmanci a cikin rayuwar waɗanda suka san Yesu Almasihu.
An gabatar da bikin na Ista a cikin kwanciyar hankali a birnin Kano. Aminu Umar a labaran NTA.
To sai kuma fagenmu na labaran wasanni tare da wakilinmu Abidu Inusa.
A ranar Lahadi kuwa, Niger Tornadoes za ta fafata da Bayelsa United, El-Kanemi Warriors za ta karɓi bakuncin Ikorodu City, a daidai lokacin da Heartland za ta yi artabu da Kwara United. A sauran wasannin na mako na 34 waɗanda za a fafata a ranar Lahadi kuwa, Rivers United za ta kara da Sunshine Stars, daidai lokacin da 3SC za ta yi artabu da masu jagorantar gasar, wato Remo Stars. A wani labarin kuma, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasa ta 'yan ƙasa da shekara 20, wato Flying Eagles, ya bayyana sunan 'yan wasa 24 waɗanda za su wakilci Najeriya a gasar ƙwallon ƙafa ta matasa 'yan ƙasa da shekara 20 ta nahiyar Afirka. 'Yan wasan dai sun hada da masu tsaron gida guda uku, 'yan wasan baya guda biyar, 'yan wasan tsakiya shida, sai 'yan wasan gaba guda 10. Flying Eagles ɗin dai na rukunin ba tare da ƙasar Tunisia da Kenya da Morocco. Za dai a yi wannan gasa ne a ƙasar Misira tsakanin 27 ga watan Mayu zuwa 18 ga watan Afrilun 2025. Daga Katsina, Abidu Inusa, labarun NTA.
To a gaishe ka Abidu Yunusa, yanzu kuma za mu je wajen fagenmu na hasashen yanayi. To duka duka abin da ya sauwa kenan a labaran namu na daidai wannan lokacin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauki tare da wasu sababbin labarai da rahotannin wanda za zo muku daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Ni Shehu Abubakar nake addu'ar Allah ya mana arzikin mu kwana lafiya.